Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wannan rana. Mafarkin mangwaro wadda zan yi bayaninsa a yanzu, mafarki ne wadda yake da alkhairi kuma yake nuni da samun alkhairi. ‘Yan uwa, idan muka duba za mu ga cewa shi mafarki wani abu ne wanda yake haskaka mana wasu al'amura na rayuwa, musamman wasu abubuwa da za su kawo ci gaba ko kuma suke so su kawo nakasu game da ci gaban rayuwa. Hakan yakan nuni ne cewa mutum ya zauna da shiri ko kuma don ya canza salon tafiyarsa ko kuma ya ƙara inganta yanayin tafiyar rayuwarsa. Idan ka gyara rayuwanka, al'amuranka za su daidaita. Idan ka wargaza rayuwanka, al'amuranka sai su wargaje. A wasu lokutan shi yasa muke ba da addu'o'i a wannan channel mai albarka na tsari da sauransu. A wasu lokutan kana tafiyar da rayuwanka, wasu sai su wargaza maka rayuwanka ta hanyar sihiri da sauran wasu abubuwa wadda ba su cancanta ba. Shi yasa a wasu bidiyon ma idan kuna biye da mu, mun kawo addu'o'i neman tsari da neman buɗi dangane da dukkan wani sharri da mutum ka iya haɗuwa da shi. Don haka mafarki yana nuni da wasu abubuwa wanda za su shigo rayuwanka sabbi ko kuma suke nan a kullum, mai kyau ko mara kyau. Don haka idan mutum ya karo da mafarki wadda yake nuni da alkhairi, sai ya godiya ga Allah, sa'annan kuma ya ci gaba da bauta ma Ubangiji. Sa'annan kuma idan mutum ya mafarki da al'amura na sharri, wannan yana nuni cewa ya ƙara neman kusanci da Ubangiji, domin Allah Maɗaukakin Sarki zai yaye dukkanin wani fitina da bawansa ya shiga ciki, musamman idan ya nemi tsari daga gare shi. Ɗan uwa, mafarkin mangwaro mafarki ne idan mutum ya yi shi yana nuni da cewa mutum zai yi wasu 'yan tafiya a cikin wannan 'yan kwanakin. Sa'annan kuma a wannan tafiyan zai samu alkhairi mai yawa, sa'annan kuma ya dawo gida lafiya ƙalau. Don haka ‘yan uwa, wannan shine takaitaccen bayani akan mafarkin mangwaro. Sannan kuma zan iya ƙarawa cewa a wasu lokutan idan mutum yana yin kasuwanci na gida ko na waje, yakan yi mafarki da mangwaro. Wannan yana nuni da samun abokanan hulɗa, samun alkhairi ko riba mai yawa a cikin kasuwancinsa. Idan mutum ya mafarki yana ɗauke da mangwaro, zai yi tafiya sannan kuma ya samu riba mai yawa. Hakanan idan mutum ya mafarki yana shan mangwaro. Wannan na ƙara bayani ne saboda 'yan uwa ku fahimta da kyau. Na gode. Sannan ku yi subscribing channel ɗinmu, ku yi liking video, ku yi comment idan kuna da tambaya, insha Allahu rabbi za mu amsa muku. Sannan kuma description ɗin video akwai link na website ɗinmu na fassarar mafarki. Sa'annan kuma akwai channel, wato akwai group na WhatsApp, sa'annan kuma akwai Facebook group ɗinmu na fassarar mafarki ga waɗanda suke buƙatan su ziyarci waɗannan wurare domin su yi tambaya. A Facebook muna da fassarar mafarki 50, sa'annan kuma muna da fassarar mafarkin mumini. Sa'annan kuma a WhatsApp akwai fassarar mafarki. A wannan description ɗin wannan bidiyo za ku ga link da za ku yi following domin ku aiko da tambayoyinku, mu kuma da yardan Allah idan muka samu lokaci za mu amsa muku.